Babu wani musulmi da zai yi addu'a da wannan addu'ar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimina, fi shay'in, a wata buƙata, qattun, kowace irin buƙata ce ko menene. Sa'adu dan Abi Waqas, wannan wanda muka ba ku labarin, yayi addu'a har manzon Allah ya tambaye shi ya ce masa, wace addu'a kai take Allah ya hallakar da wannan karan? Shi dai wannan sayyidina Sa'ad din wanda mujabu da'awa ne, duk sanda ya addu'a Allah yana karɓa, shine yake ba mu wannan labarin. Akwai sayyidina Sa'ad bin Abi Waqas. Sa'ad bin Abi Waqas ya kasance yana daga cikin masu yin addu'a kai tsaye Allah ya karɓa. A yau insha Allah zan ba ku tasirin addu'ar da Sa'ad bin Abi Waqas yayi, wadda ta ba wa duk sahabban manzon Allah mamaki. Kai sai da manzon Allah ya tambayi Sa'ad yake ce masa, kai Sa'ad, wai wace irin addu'a kai yanzu ne naga take yanzu Allah ya yi abin? Dan uwa, biyo ni kai.
Dr. Hafiz TV, tashar da ta yi muku tanadin magungunan musulunci don kawar da larurori daban-daban, musamman shafar aljannu, ciwon sanyi, ciwon cuta mai karya garkuwar jiki wato S, da sauran larurorin da suke addabar al'umma.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce akwai wata addu'a da Annabi Yunus ya karanta a idda'a wa huwa fi batnil huti. Addu'ar ya karanta lokacin da kifi ya haɗiye shi. Me ya faɗa? Da ya faɗi wannan addu'ar take Allah ya ce, falaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'asuna. Ba dan ya kasance ya karanta wannan addu'a ba, da ba za mu fito da shi daga cikin kifi ba, da a cikin kifin zai dawo har zuwa ranar da za mu tada duniya. Wannan wace addu'a ce Sa'ad dan Abi Waqas yake ba mu labari? Shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Innahu lam yaɗu biha muslimun. Babu wani musulmi da zai yi addu'a da wannan addu'ar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimina, fi shay'in, a wata buƙata, qattun, kowace irin buƙata ce ko menene, ba musulmin da zai yi addu'a da wannan addu'ar fi shay'in qattun, a kowace irin buƙata ko me ya faru, illa stajaba Allahu lahu biha, face Allah ya karɓi wannan addu'ar. Ya kai dan uwa mai kallo da sauraro, gata kalmomi ne ƙanana amma ba sai dogon zango. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin, subhanaka rabbana ma a'dalak, subhanaka rabbana ma akramak, subhanaka rabbana ma abadnaka haqqa ibadatik. To waɗannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, babu wata buƙata da ɗan adam zai roki Allah da ita, da wannan addu'ar ya roki Allah face Allah ya biya maka. Wannan Hakim ne ya rawaito wannan buƙata. Ɗan uwa masu kallo da sauraro, wannan shiri sunan shi Tasirin Addu'a. Muna kawo muku addu'o'i waɗanda suke da tasiri da ma'ana, wanda aka samo su daga manzo sallallahu alaihi wasallam ko daga sauran annabawa ko sahabbai ko waliyai. Sunana Hafiz Muhammad, Kano, Najeriya. A nambobin waya don tambaya: 08144613030 ko 08022999691. Ana samun bidiyoyinmu a TikTok Dr. Hafiz Kano, ko a TikTok Dr. Hafiz, ko a YouTube Dr. Hafiz TV, ko a Facebook Aminu Kano TV, ko International Islamic Medicine and Clinic, shine babban channel ɗinmu na Facebook, ko kuma tashar da take ɗora karatuttukan mu, kamar akwai taskar Dr. Murtala Kawo a Facebook, akwai taskar Dr. Murtala Kawo a YouTube, akwai Al Jazeera Hausa TV a YouTube, akwai Al Jazeera Hausa TV a TikTok, akwai kuma Dr. Hassan Ɗanbaiwa YouTube, akwai Dr. Hassan Ɗanbaiwa a TikTok, da sauran tashoshi wanda ba mu faɗi sunansu ba. Allah ya saka musu da alkhairi, suna haɗa karatuttukan mu, za a iya jewa a saurara insha Allah.